Ka ga wani mutum yana da gurguntaka ko yana da ido ɗaya, sai a ce maka ai annabi ne. A ka'idan fasarar mafarki ba a cewa ba annabi bane.
Malam Junaidu, kai ma na rantse da Allah ka taɓa annabi, ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ka ce kai ma idan aka ga mutum baƙin mutum gurgu mai ido ɗaya annabi aka gani, kai ma yanzu gashi ka faɗa.
Ko an ga wani abu aka ce manzan Allah ne, wani abu ne daban, amma shi bai ce maka raƙumi annabi Muhammadu bane. A ina ya faɗa? Kuma wallahi da a ce ya faɗa, da mun fito mun yi fito na fito da wannan magana.
Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da cece kuce da takaddama game da ƙaddiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, duk da bayyanarsa a gaban kwamitin shura da kuma kawo ruwan hujjoji da dalilai da ya dogara da su. Sai dai kawo ya zuwa yanzu bai tsira daga zargin masu zargi ba, inda ɓangaren ɗaliban Abdul Jabbar Nasiru Kabara dai su ma suka ci gaba da kiraye-kiraye zuwa ga mahukunta da cewa su ma a fito da malamin su a gabatar da shi a gaban kwamitin shuran, a bashi dama kamar yadda aka ba wa Malam Lawal Abubakar Triumph. Su kuwa ɓangaren mabiya ɗariku tuni suke ci gaba da kare da kuma goyon bayan kalaman Sheikh Nazif Alkarmawi, tare da bayyana cewa fasam a cikin kalamansa babu taɓa janabin fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai daga cikin wasu mabiya ɗarikun sun fara dawowa daga rakiyar malamansu tare da tuhumarsu da jefa ƙalubale gare su, musamman ma dai jawaban da aka ji Junaidu Bauchi yana yi, har ma suka zarge shi da cewa shi ma a cikin jawaban nasa ya taɓa janabin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da a ru'uya za ka ga wani baƙin mutum wanda ba balarabe ba, kuma bayan ka san annabi balarabe ne, ka san annabi kyakkyawa ne, ka san annabi rashiqal qaddi ne, wanda suna ce karkan wasta qaddi fastaqim, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da hasken fiska da ƙwarjini da kaza, sai ka yi mafarki da wani, wannan wani bai da sifar Larabawa, ba dogo bane, ba kaza bane, sai aka ce maka manzan Allah ne. A ka'idan fassarar mafarki a gurin malamai ba a ce ƙarya ne, ba manzan Allah bane, ba a faɗa. Sai a ce eh, ka ga manzan Allah, amma yana maka ishara akan kana da rauni cikin addinin ka, ka koma domin ka zama daidaitacce, ka gan shi a suransa na takamuliya cika, ko ba zan ce takamuliya ba, ka gan shi a sura wato irin wanda wato za ka gan shi balarabe kyakkyawa mai gashi kaza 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 kaza. Ko ka ga wani mutum yana da gurguntaka ko yana da ido ɗaya, sai a ce maka ai annabi ne. A ka'idan fasarar mafarki ba a cewa ba annabi bane. Sai a ce to kai ne kana da wani rauni cikin addini, ko kai mai bid'a ne, ko kuma kai mai cin haramun ne, ko kai mai kaza ne, to annabi ne yake son ka, dan haka aka adarto maka da suranka a jikin annabi Muhammad ka gani dan ka gyara. Dan manzon Allah madubi ne, duk wanda ya tsaya a gaban manzon Allah to suransa ne take bayyana cikin sayyidina Rasulullah. To dan haka idan an ce a'a an ga farin wata aka ce manzon Allah ne, to wani abu ne daban. Ko an ga wani abu aka ce manzon Allah ne, wani abu ne daban. Amma shi bai ce maka raƙumi annabi Muhammadu bane. A ina ya faɗa? Kuma wallahi da a ce ya faɗa, da mun fito mun yi fito na fito da wannan magana.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi bane, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Malam Junaidu, kai ma na rantse da Allah ka taɓa annabi, ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma dukkan girmamawa, wallahi ka tuba, sannan kuma ka zo ka janye wannan kalaman naka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akan haka muka kalubalanci wancan dan izalan Trump yake ko wane ne, akan haka muka kalubalanci Alkarmawi shi ma, kuma kai ma yanzu gashi ka fito garin kare Alkarmawi, ka zo ka ƙara yin wata ka tobarar. Billahi allazi kuskure kai, babban laifi kai ma ka aikata. Wai ka ce kai ma idan aka ga mutum baƙin mutum gurgu mai ido ɗaya annabi aka gani, kai ma yanzu gashi ka faɗa. Masu fassara mafarki abin da za su fassara ma kenan. To mu ba mu yi mafarkin ba ma, sannan kuma ba mu je gurin masu fassara mafarkin ba. Kai yanzu kana zaune akan kujera ka yi mafarkin, ka fassara mafarkin. Gashi nan ka yi mafarkin ka, ka fassara mafarkin ka, ka ɗora mutane akan wannan mummuna aƙidar kuma. Shine kawai. Sannan abin tambaya, idan ma hakan ta tabbata, dan Allah ka yi mafarkin bakin mutum gurgu da baya da sauransu, idan hakan ta tabbata, dan Allah menene tasirin amfanin Alkur'ani da hadisan manzan Allah mu a gunmu?
Akwai wani laifi da nake kenan da babu hukuncinsa a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, sai annabi ya zo min a mummunan shiga tukunna zai nuna min cewa abin da nake kuskure ne domin na gyara? Sannan kuma dan Allah dan annabi, me yasa annabi ba zai zo min a kyakkyawar shiga a balarabansa, a annabinsa ba, ya nuna min abin da nake yi kuskure ne ba, idan har ina da matsayin da annabi zai zo min? Alhamdulillah, na san zaka ce laifin da nake shi yasa annabi ba zai zo min ba a wannan shiga ko? Alhamdulillah. To kar ka manta malam, a cikin fa kafirai annabi ya rayu. Kafirai sun cutar da annabi, kafirai sun sa wa annabi guba a cikin nama ya ci, har ya koma ga Allah yana jin ciwon wannan abu. Kafirai sun ɗora wa annabi ba mahaifar dabba a bayansa. Ba irin cutarwar da kafirai ba su yi annabi ba. Amma fa kafirai sun ga annabi ido da ido, sun ga tafiyarsa, sun ga cin abinsa, sun ga komai ɗinsa. Wannan kuma musulmi ne wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana wani kuskure. Amma Allah bai kaddara mai ganin annabi ba saboda laifin nan da yake. Amma wancan mai babban zunubi Allah ya kaddara mai ya ga annabi. Dan Allah dan annabi, tambayar da zan shine, tsakanin wannan musulmin da yake kuskure da wancan kafirin da yake kafirci, wane ne ya fi cancanta da ya ga annabi ido da ido dan girman Allah? Wane ne kuma ya fi cancanta in zai gansa a mafarki ya gansa, musulmi ko kuma kafiri? Shine musulmi ko kuma kafiri? A ban amsan nan. Sannan kuma malam, ka fito ka ce wai baka ji inda Alkarmawi ya ce wai annabi in ka ga raƙumi a mafarki ba annabi ka gani, kuma duk duniya ta gani. Malam, wani irin abu ne wannan? Malam, muna bin ku da kyakkyawar zuciya, amma kuma kuna zuwa kuna watsa mana ƙasa ido. Malam, dan girman Allah, wannan tafiya za ta tafi haka? Malam, wannan tafiya za ta dinga tafiya haka? Mu fa kwakwalwar mu fa tana aiki malam, fa ba a tsaye fa take ba fa malam, ba fa a tsaye take ba. Dan girman Allah a dinga kyautata ladabi ga manzon Allah. In za ka yi misali, ka dinga yin misali akan wasu, amma ka daina misali akan annabi. Ka daina misali, ai ga sauran manyan mutane nan, ka dinga yin misali akan su, amma annabi shine on top a mu, ba sama da shi. Sama da shi Allah ne kadai da ya halicce shi, ya halicce mu, ko ba haka ba? To amma annabin a dinga siffanta abubuwan da ba su dace ba. Ya kamata malam a ja baya da wannan abu, a dinga gyarawa. Dan Allah, duk wani wanda zai dinga irin kwatance ga irin wannan, dan Allah dan annabi ya dinga jingina ga wani mutumin common mutum irin mu, amma jinginawa ga manzon Allah da ya fi kowa daraja, wallahi babban kuskure ne. Muna faɗin kalmar da bata dace ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamata idan ka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙasa ƙasa, kar ka ɗaga. Ina ga kuma wai ka ce wai annabi, wai in kai mafarkin baƙin mutum mummuna, gashi da ƙafa babu, ido babu, wai annabi ne zo ma a wannan siffar domin kana yin wani kuskure ka gyara. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Wallahi idan har kana da girma da mutunci a gurin Allah da zai sa kai mafarkin annabi, wallahi tabbas annabi zai zo ma a shigarsa, ba sai ya zo ma a wata siffa mummuna ba. Sannan kuma idan ma ya zo ma aka kaga kenan annabi, alƙur'anin da ya zo mana da shi da hadisai, to me tasirin su mu a gunmu? Me tasirin su? Ya kamata mu dinga yin tunani in za mu yi magana, dan Allah dan annabi. Allah ya sa mu dace.
Game da raɗe-raɗin da ake yaɗa cewa barazanar da ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suke yi ne ta kai ga canza masa gidan yari. Dan jarida Bashir Sharfaɗi ya zanta da ɗaya daga cikin jami'an hukumomin gidan yarin jihar Kano, inda ya masa bayani filla-filla game da wannan lamari.
Lura da gidan yari ta jihar Kano, za mu so mu ji zuwa yanzu me matsayinku game da wannan batu na cewa an ɗauke shi Malam Abdul Jabbar daga gidan yari da ke nan Kano.
To, kamar yadda sanarwa ta fita, Sheikh Malam Jabbar Nasiru Kabara, hukumar mu ta ƙasa ta yi masa transfer daga nan Kano zuwa wani gidan ajiya da gyaran hali wanda yake cikin tarayyar Najeriya. Kuma yana daga cikin wato ka'idar aikin mu, dama duk mutumin da aka ɗaure shi ɗaurarre ne, to muna da iko da za mu iya masa transfer ko ina a Najeriya. Wanda ko munan Kano za ka ga wasu majority za ka ba 'yan Kano ba ne ba, transfer aka musu aka kawo su nan Kano ma 'yan Kanan aka musu transfer aka kai su wasu jihohi. A wannan shine a kusan halin da ake ciki a yanzu.
Shin shi kaɗai ne wannan sauya matsuguni ya shafa a cikin waɗanda suke wannan gidan yari?
A ba na faɗa cewa ba shi shi kaɗai aka yi wa transfer da yana da cikin ka'idar aiki. Idan fursunoni ko wanda yake aka yi wa hukunci, hukumar mu tana da iko za ta iya juya su. To ba shi shi kaɗai aka juya ba, suna da yawa wanda aka ɗauke daga irin wannan aka kai su wani gidan ajiya da gyara hali. Su ma daga can kuma aka ɗebo su aka dawo da su. Haka ake tafi da aiki, kamar routine ne haka, kamar zagayawa ne haka.
Ana yaɗawa a gari cewa wai wannan sauyin naku ya biyo bayan kalaman da wasu magoya bayansa ke yi, shin yana da alaka?
To, a aikin mu wato aiki ne na kiyaye doka da kuma tabbatar da doka. A wannan ba shi daga cikin wato wancan wani kirari da wasu suke. Mu dai na daga cikin ƙa'idar aikin mu shine wato mu tsare duk mutumin da aka ba mu, mu kula da shi kamar yadda doka ta ce a kula da shi, kuma a kula da lafiyarsa, a kula da dukkanin mutuncinsa da martabarsa da dukkanin wani abu da zai iya taɓa lafiyarsa, dole za mu kula da shi. To wannan ba wai wancan magana ce ta sa aka yi wannan ba, dama akwai abin ma Allah ya yi wata da abu.
To wani tabbaci za ka ba watakila iyalai da magoya baya da ke cewa da suna samun dama su je su kai masa abinci, su ziyarce shi a kusa, yanzu kun rufe wannan damar tasu?
Ai babu, duk wanda yake gina jiya da gyaran hali, mutane za su mana adalci, ba wai na Kano ba, na ko ina a Najeriya. An ba da dama a je a yi ziyara. Ziyara kuma ƙashin baya ne na dukkanin wanda yake zaman lafiya na gidan jiya da gyaran hali. Ko ina a ƙasa an yarda a je a yi ziyara. A yadda ake ziyara a nan ko can ma haka ake. Duka ai tsari ne na doka, duka da ma'aikatan da mu kanmu duka akan doka muke tafiya. Ba za a tambaye shi yasa hukuma ba ta hana ziyara ko kuma ka zo ka je za ga mutum a ce ba za ka kai shi ba, ba ma wannan. Yana daga cikin ƙa'idar aikin idan mutum ya zo mu bashi wannan damar ta ziyara ta addini, ta walwala da makamantansu. Duka wata dama da ake ba hukumar mu ta yarda a ba da wannan damar domin doka ce ta ce ka bayar, dole kuma a bayar.
Ina godiya ƙwarai.